Sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 1 ga watan 12 na shekara ta 2022 na lissafin miladiyya. A ci gaba da darasinmu na matanin littafi mai albarka, littafin Ar-Risala na Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullah. Za mu tashi yau darasinmu na 150. Babun fi du'a'i lit-tifli was-salati alaihi wa ghuslihi. Babi shine na ƙarshe a cikin abin da ya shafi sallar jana'iza da kuma ma duka umuman abin da ya shafi sallah. Addu'a da ake ga yaro ƙarami da yi masa sallah da wankansa, duk da sai an yi wanka sannan ake sallah ko? Amma dalilin gabatar da addu'ar da sallar kafin ya ambaci wankan, duk da cewa ya riga ya ambaci maganar wankan umuman yadda ake yin sa, dalilin shine kawo mana bambanci tsakanin addu'ar da ake wa manya da wadda ake wa yara, shine asalin dalilin aƙadin babin. To amma akwai saɓanin malamai dangane da ɓari, ana yi masa wanka, a yi masa sallah ko ba a yi. Shine dalilin kawo wannan maganar gusulin, ba don haka ba zancen wanka ya yi shi ai a baya. Amma tunda akwai abin da zai kawo mana ƙarshen wannan addu'a da take bambance yara da manya, to sai ishara zuwa ga wannan. Shi yasa kuka ga ya ambaci gusul bayan ku ya ambaci addu'a, bayan ku addu'ar ana yin ta ne bayan gusul. An fahimci abu? In an ce at-tifl, yaro wanda bai balaga ba shine at-tifl. Yau yana da bambancin marahil na shekaru da ƙanƙani da kuma dai wanda duk bai balaga ba, ko da ya kai 10, in dai har balagar bata zo masa ba, a cikin tifl yake. Mun sani a tattaunawar malamai akan abin da ya shafi duk yaron da bai balaga ba, in ya mutu meye makomarsa. Akwai tattaunawa ta malamai dangane da matsaloli guda biyu: atfalul muslimin da kuma atfalul mushrikin. Yara ƙanana ‘ya'yan musulmi in suka mutu, da yara ƙanana ‘ya'yan mushrikai wanda ba musulmi ba, in sun mutu meye makomarsu. Dangane da ‘ya'yan musulmi ba saɓani mai yawa, in dai yaro ya mutu yana ƙarami kuma iyayensa musulmai ne kuma shi ma musulmi ne, to ba komai a kansa, ba azaba, sai shiga aljanna. Saboda shari'a bata riga ta hau kansa yadda za a lissafa masa zunubi. Wannan yana cikin rahamar musulunci. Shi yasa yake da kyau ko wajibi ka tarbiyyantar da ɗanka namiji ko mace akan imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A fara koya masa sallah, a umarce shi da yin ta tun yana shekara 7. In ya kai shekara 10 baya yi, a fara dukansa. Kullum in shari'a kuma ta ce duka, to tana nufin dukan da ba mai cutarwa ba, ba hambara da mangara da za ta buga kansa a bango ya zama ba shi da lafiya ba, ɗan abin da zai sa ya ji cewa ladabtar da shi ake. Ka sa shi akan hanya ta musulunci, ka ba shi ilimi. Dalili, ko da in ya mutu aljanna za shi, to shi mai yin ceto ne ga iyayensa. Zai roƙi Ubangiji ran ƙiyama cewa a ciro babansa, a gafarta masa, a sa shi aljanna. Ko don wannan mutum yana son wannan, to ya kamata ya tarbiyyar ɗansa.
Saɓanin malamai dangane da abin da ya shafi ‘ya'yan mushrikai kuwa maganganu ne da yawa, saboda rashin dalilai waɗanda suke ƙuru-ƙuru akan mas'alar. Akwai dai hadisai wasu da suka zo dangane da cewa za a yi musu jarabawa ran kiyama, Allah maɗauki zai jarraba su, wanda ya ci wannan jarabawa ya shiga aljanna, wanda kuma bai ci ba ya wuce aljanna. Malam Ibn Kathir a cikin tattaunawarsa akan wannan matsala, zance ne dai mashuhuri tafsiri, ce zance dai mafi ƙarfi shine ‘ya'ya ko na waɗanda ba musulmi ba ne, in sun mutu ƙarshen su aljanna za su, tunda dai ba su kai inda za a yi musu azaba, ko da iyayensu ba musulmi ba ne. Zance na ƙarshe dai da malamai suka fi ƙarfafawa bisa dalili. Wannan duk yana nuna maka yadda musulunci yake da rahama da tausayi. Duk wanda bai kai munzalin a yi masa azaba ba, ba a yi masa. Kuma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba'athur rasul kuma yana da alaka har yanzu da kaiwa matsayin taklifi. Ya zama cewa wanda za a yi wa su'ali da hisabi gobe kiyama, to sai wanda ya riga ya kai munzalin taklifi. Duk wanda bai kai taklifi ba, ba zancen a tambaye shi me yasa kai kaza, domin ana tambayarsa ne saboda ya kai a tambaye shi. In ko bai kai a tambaye shi ba, to haka za a ƙyale. In ma a ce za a yi musu ibtila'in a jarrabe su, wa in ma a ce dai za su shiga. In an yi jarrabawar ma a ƙarshen lamari dai aljanna za su shiga. Allah ƙara mana rahama. Na su ma za su iya yi. Ai tunda duk wanda yake ya shiga cikin ya tsallake zai shiga aljanna, zai iya ceton wani, Allah zai iya ba shi dama. Eh, shi yake faɗa, duk wanda zai shiga aljanna me zai hana ce ya Allah ina roƙon wani ma ya shigo? Shine ma'ana. Ai duk wanda bai kai munzalin a tuhume shi da wani abu ba, to ba ƙaramin gata ba ne. Shi yasa malamai suka tattauna a nan. To me fa'idar a ware yara a yi musu addu'a amma sun mutu? Shi ne malamai suka ba da amsa cewa asali addu'ar takan zama babban amfaninta shine raf'ud darajati, ba iya maganar gafartawa saboda ba su da zunubin. Shi yasa dama wasu ke cewa to ai me ba fa'idar ka ce yaro Allahumma ighfir lahu warhamhu tunda bai yi zunubi ba, ba zancen gafara. Amma dai ya zo a lafuzan ana faɗi ko da ba su da zunubin. Sannan kuma akwai rafa'in daraja, Allah zai ɗaukaka musu da tunda aljanna ba gida ɗaya ba ce, ba mataki matakala matakala, hawa hawa ne. Ko kai ka san ko ka shiga aljanna baka isa ka shiga wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, ko ba haka ba ne? Yawwa, haka tasa daban sai kuma ta sauran da kuma ƴan wanda suka shigo da ƙyar. Allah sa muna can sama. Kuma kowanne kuma gwargwadon ɗaukakar, gwargwadon darajar, gwargwadon ƙarin daɗin da zaka samu. Allah ya mana rahma. To shine dai ce tuthni ala Allah, kai mai yin sallar nan ya kawo shi da sigar khabar bi ma'anar amr, labari ne amma ma'anarsa umarni, cewa kai mai yin sallah ya liman za ka yaba wa Allah, shine ka faɗi alhamdulillah. Tunda kun san a mazhabar Malikiya ba a karanta Fatiha a sallar jana'iza, mun karanta a baya ko, sai alhamdulillahi alladhi amata wa ahya. To wannan shi yake nufi da sana'i din. Tuthni ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai bisa zancen da muka rinjayar a tattaunawa da muka yi shine saboda hadisai sun zo a kai, in ba ku manta ba ai mun karanta a baya inda muka yi magana akan sallar da ake wa manyan mutane ko wanda suka kai munzalin shari'a, to ana karanta Fatiha bayan kabbara ta farko, sai a yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kabbara ta biyu, sai kuma a yi addu'a ga mamaci bayan kabbara ta uku, sai kuma a yi kabbara ta huɗu, a yi bayan an yi kabbara ta huɗu sai a yi addu'a ga umumin musulmi, sai kuma a yi sallama.
Ai mun karanta wannan. Yawwa. To nan shi yafi saboda zuwan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. To nan sai ambaci tufni ala Allah Tabaraka wa ta'ala wa tusalli ala nabiyyihi sallallahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma taqulu, sannan sai ka ce Allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika. Ya Allah, shi wannan yaro da aka ajiye za a yi masa sallan nan bawanka ne, wabnu abdika kuma ɗan bawanka ne, wabnu amatika kuma ɗan baiwarka ne. Wasu malamai a cikin sharhin sun faɗi wani abun da wasu malaman suke ganin ba lallai ba ne, cewa idan ɗan zina ne kar a ce abduka Ibnu abdika, sai a ce abduka Ibnu amatika. Wannan kuma ba lallai ba ne saboda suturtawa da rufe asiri. Musulunci ya ginu akan suturtawa mutum muddin dai ba laifinsa ba ne. Yaro ƙarami in ma ɗan zina ne, asali ai ba laifinsa ba ne. To ba a yi wa mutum ko uquba akan abin da ba laifinsa. Kun san akwai dai wannan tattaunawar mu a al'adarmu nan ta Bahaushe, zaka ji ana cewa wani ɗan zina ne shikenan har a yi zancen ba zai limanci ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. Na sani da tattaunawar malamai dai akan wannan mas'ala, amma a asali a addini duk mutumin da yake shi a ɗabi'arsa mutumin kirki ne, to a ɗauke shi a mutumin kirki. Ba daidai ba ne a zo ana zancen iyayensa da tonan shi nasa conduct ɗin, halinsa za a kalla. Inda ya tsaya akan hanya, to mutumin kirki ne. Illa abin da ya sa ka ji malamai suke magana akan ɗan zina ko limanci ko ba zai ba ko makamancin wannan, gudun kada wasu su zargi asalinsa ne. Gashi shi mai mutunci ne, mai ɗora mutane akan hanya, kuma a zo ana tuhumar asalinsa, wani sai iya samun ƙofar da zai zage shi ya zubar masa da mutunci. Shi kuma mai shugabancin mutane addini ba a son a ga wani abu na zub da mutuncinsa, so ake zama abun koyi a gun mutane. To saboda wannan ne, ba saboda wai in yayi limancin sallar ba ba, babu wanda ya faɗi wannan. An fahimci wannan? Wannan dai mu ƙyale shi, ba muhallin zancensa ba ne. Haka dai a faɗi wannan ɗin, innahu abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika, anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi. Anta khalaqtahu, ya Allah kai ne ka halicce shi, wa razaqtahu, Allah kai ne ka bashi arziki da abincin duk da ya ci a duniya lokacin da yake da rai, wa anta amattahu, kai ne ka karɓi ransa, wa anta tuhyihi, a nan gaba kuma kai ne zaka rayar da shi gobe kiyama. Wannan anta tuhyihi ai nan ana nufin alahira. Allahumma faj'alhu, kun ga a ta manya, Allahumma in kana muhsinan ko fazid fi ihsani. To nan in ka zo nan gurin bayan ka faɗi wa anta tuhyi, sai ka ce Allahumma faj'alhu liwalidayhi, haka ya rubuta a nan. Masu sharhi suna cewa liwalidihi. In an ce walidi ana nufin iyaye hadda suka gabata, ba iya guda biyu wannan na kusa wanda suka haife shi ba, ana nufin hadda kakanni da suka gabata. Ya Allah ka sanya shi ya zama ga iyayensa salafan wa zukhran wa faratan wa ajran. Allah ka sa ya zama marigayi da zai gabata, wa zukhran ya zama ajiya, wa faratan da faratan da salafan ma'anarsu ɗaya, ma'ana marigayi da zai gaba. Asali Larabawa suna cewa duk mutumin da in za a yi tafiya akan ce ya yi gaba, ya duba ina ne za a samu ruwa da inda dabbobi za su ci abinci, inda ya dace a yi zango, sai ya gaba da raƙuminsa ko da dokinsa ya gudu, sai je nemo inda yake akwai ruwa. To wannan gabatar da ya ci gaba ya tafi kafin ‘yan uwansa su zo, shine ake nufi da farat. To wannan addu'ar da ake wa ƙaramin yaro, Allahumma ij'alhu liwalidayhi salafan wa dhukhran wa faratan, Ma'ana Allah ka sanya shi ya zama ya rasu ne ya bar iyayen dan ya je ya shimfiɗa musu hanya, in sun zo su samu abu daidai. An fahimci abin? Shine ma'anan faratan ana. Kaga duk dai ma'anar abin shine Allah ka sanya shi ya zama mai ceto. Yawwa, ya ceci iyayensa. Ina ne? Wa ajran, da kuma lada. Da lada da ajiyar lada. Ya zama ajiya ce ta lada gare su. Wa thaqil bihi mawazinahum. Allah ka nauyaya mizanin su bihi, ai bi sababihi. A dalilin su Allah ka nauyaya mizanin su. Saboda shi yaro idan kai masa tarbiyya, to duk aikin ladan da yayi kana da lada a ciki. Tunda shi ba a rubuta masa komai, ana rubuta kai lada, amma ba a rubuta masa zunubi. Yawwa, to kuma duk iyayensa ne za su samu. Kun ga amfanin yin tarbiyya? Idan ya tashi ya nafila raka'a biyu kafin a yi sallar ko azahar ko bayan azahar ko dai lokacin da ake nafila, ya tashi ya duk sallar da ya, duk azumin da ya yi lokacin Ramadan, gashi ƙarami ka tashe shi ya yi suhur, to duk ladan kana samu kai a matsayinka na uba, saboda me? Wannan tarbiyyar da kai masa. To ai ko wannan ya zama maka mene? Ajiran din gashi tun a duniya. To ballantana kuma ya tafi a matsayin mutumin kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ran ya ambaci duk wanda ƴaƴa mata guda uku suka rasu nasa za su zama masa mene? Sababin shiga aljanna. Har wata mata ta ce, ya Rasulullahi, mai biyu fa, mai ɗaya fa? Duk yana cewa eh, eh. Eh, musamman kuma har ya ambaci ƴaƴa mata saboda muhimmancin haƙuri da haihuwar ƴaƴa mata a ɗabi'ar mutane, musamman kamar da Allah maɗauki ba mu labari dangane da Larabawa, al'ada ce mashhuriya, ba sa son a haifa musu ƴaƴa mata. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi. Ku duba ku gani, ya zama abin kunya shine yatawara min alqaumi, yana buya, baya son mutane su gan shi cewa a wani fa an haifa masa ƴa mace, wai abin kunya ne. Shi yasa suke zagayawa da su bayan gari sai su kashe su. Duk shari'a ta zo ta hana wannan, harka ce ta jahiliya. Yawwa, to amma shi yasa manzo Allah sallallahu yake faɗin cewa duk wanda ya haƙuri da tarbiyyar ƴaƴa mata, an faɗi lada mai yawa da zai samu. Da haka ka yi haƙuri, ba magana ce ta ka ji haushi. Za ka ga wani an masa busharar, har a yanzu akwai guntun wannan abu. An ce matar ta haihu, sai a tambaya me aka samu, namiji ne ko mace? Daga yaji an ce mace sai ga jikin ya ɗanyi wani sanyi. Murnar da zai akan namiji ne, akan mace ce, bata kai murnar da zai inda namiji ba ne. To duk wannan ba daidai ba ne. Allah fa shine ke arzuta wanda ya so, ko Allah shi ke ba wa wanda ya so abin da ya ga dama. Yana ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yad'u wa yad'u kai wa yadharu man yasha'u wa yaj'alu man yasha'u aqima wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah in ya so sai baka ya mace ko ƴaƴa mata, ko ya baka ɗa namiji ko ya baka ƴaƴa maza, ko kuma ya cakuɗa maka namiji da mace. Wani lokaci kaga an haifi namiji, wata ran a haifi mace. Duk zaɓin ba naka ba ne, na waye? Na Allah. In ya ga dama kuma sai ya bar wani bakarare, namijin ko mace, baya ma haihuwa gaba ɗaya, ƙwayayensa ba sa. Wannan daga ina ne? Duk daga Allah. Tunda ya dangana abun zuwa gare shi, to sai a bar masa aikinsa. A wasu ƙabilun kun san suna da al'adar idan ta zo ta haifa masa ɗan da ba namiji ba, wani ma sababin rabuwar aure ke, sai ɗauka wai ita ce mai kawo, ki kawo min namiji, in ba haka ba sai a kore ki. Duk wannan jahiliya ce dai guntu ta zamanin yanzu, Allah ya sauke. Musulunci duk babu wannan. Abinda baka da iko akai, na me za a ji haushinka a kansa? Baka da iko akan zaɓen, ko maganar scanning da ake yi, Ai ana yi ne a ga meye a ciki, a ga lafiyarsa, a ga ya za a yi. Amma ba maganar a canza ya zama namiji ko mace ba. Na san ci gaban ilimin zamani ya kai ga abubuwa dai da yawa. Amma asalin ƙwayaye ai maganar halittar Allah ne. Ba wani bature da zai halitto maka ƙwai. Yawwa, sai dai in ƙwan ya riga ya zama abin da ya zama, to sai ai kuma transplanting, a canza mai, suna wannan canje-canjen halitta, a cire hormones ɗin jikin mutum a sa masa na mace ko a sa mace na namiji. Duk wannan wani abu ne da suke yi na canza halittar Allah, wanda Allah maɗauki bai yarda da shi ba. Tun yana namiji to a bashi namiji, tun mace tana mace a batta mace. Canja halittar Allah kuwa an shiga cikin abin da yake haƙƙin Allah na rububiyya. Allah ya hana da nassin Alƙur'ani. Umarni ne na shaiɗan, wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Allah ya tsare. To mu ƙarasa saboda da niyya ta mu gama babin gaba ɗaya, tunda addu'a ce sai wancan matsaloli zai gamu. Sai ina ne? Sai ce Allahumma faj'alhu liwalidayhi salafan wa dhukhran wa faratan wa ajran wa thaqil bihi mawazinahum wa a'zim bihi ujurahum. Allah ka girmama ladansu bihi, ai bi sababihi, a sababin wannan yaro. Wala tahrimna iyahum ajrahu. Ya Allah kar ka hana mana da mu da su iyayen nasa, Allah kar ka hana mana ladansa, ladan da za mu samu na yi masa sallah, Allah kar ka hana mu. Wala taftinna wa iyyahum ba'dahu. Ya Allah kar ka jarrabe mu, ka fitine mu da wata fitina da su iyayen nasa, da mu da iyayensa, ya Allah kar ka jarrabe mu da wata fitina ba'dahu, a bayansa. Allahumma alhiqhu bi salihi salafil mu'minin. Ya Allah ka riskar da shi da managarta daga cikin magabatan muminai, fi kafalati Ibrahim, cikin wato tarbiyya da kulawa ta Annabi Ibrahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Awana a cikin Mustakhraj ala Sahihi Muslim da wasu dai daga cikin malamai suka ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi Isra'i da shi, ya ga wani dattijo mutumin kirki, bawan Allah. Kun san hawa da yayi Isra'i a Mi'raji, sama ta ɗaya ya ga wasu daga cikin annabawa, sama ta biyu, haka har zuwa ƙarshe. To akwai inda ya ga wani dattijo yana zaune da yara, sai ya ce waye wannan? Sai aka ce Annabi Ibrahim ne da 'ya'yan musulmi. To wannan hadisin shine yasa ake wannan addu'ar cewa ya Allah ka sanya wannan yaro cikin ‘ya'yan da Annabi Ibrahim zai kula da su. Wannan a rayuwa ce ta barzakhu. Eh, tunda yanzu a rayuwar da muke yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya riga shi mutuwa a wace rayuwa yake kafin tashin alkiyama? Sunanta rayuwar barzakhu. Rayuwar barzakhu kuma tana da ɗabi'arta da babu wanda ya sani sai Allah. An gane? Yau ba magana ce ta mafarki ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tattaunawar malamai da suka yi dangane da zuwan da ya yi mi'raji, shin da ruhinsa ya tafi kawai babu jiki, ko da jikin da ruhin? Zance mafi ƙarfi shine da ruhi da jiki baki ɗaya. Yawwa, tunda an duk inda ya je za a ce sama ta ɗaya, a tambaya wane ne, a ce Muhammadu ne, an aiko shi, eh an aiko shi. Me Muhammadu? In an ce Muhammadu to ma'anarsa jiki ne da rai. An fahimci asali, haka in ba dalili ne ya zo ya bambance ba, ba a cewa da ruhinsa ne kawai. To shi ma kuma waɗanda ya samu ɗin ya same su da surar da ya samu da jikinsu da ruhinsu. Allah Maɗaukaki mai iya yin komai ne. Yawwa, tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ba abu ne da zaka shigar da hankalinka ka ce to yaya suke, a wanne yanayi suke. Wannan sunanta mene? Rayuwar barzakhu. Kun san kullum muna faɗin wannan rayuwa iri uku ce, mataki uku. Nan mun ce rayuwa ba ana nufin alaƙar ruhi da jiki ba, wannan wani abu ne daban, ya kai wajen mataki biyar. Amma nan ana zancen rayuwa iri uku, da rayuwar duniya, da rayuwar barzakhu, da kuma rayuwar lahira. Kowace tana da ɗabi'arta da khasa'is ɗinta. Yawwa, rayuwar duniya kana zaune da mutane, kana ganin su, suna ganin ka, kana da hankali da sauransu, zaka ci ka sha, zaka yi rayuwa da sauransu. In aka ce ka mutu, To ka shiga rayuwar barzakhu har zuwa tashin alkiyama. Rayuwar kabari kenan in mutum an binne shi a kabari, wanda kuma wani abu ne ma ya halaka shi ya mutu da sauransu, duk dai yana cikin rayuwar barzakhu har lokacin da za a yi tashin alkiyama. An gane? To ita rayuwar barzakhu, in an ce annabawa suna da rai, to abin da ake nufi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, in an masa salati yana amsa, ana bashi umarnin ya bashi damar ya amsa, ko an masa sallama yana amsawa, duk a rayuwar mai rayuwar barzakhu. Ba rayuwa ce da zaka gan shi kai da shi har ka roƙe shi wani abu ba. An fahimci abun? Ba rayuwa ce ta duniya ba. Rayuwar duniya ita ce wadda zaka ga mutum, ina kwana, ina gajiya, ba ni kaza in baka kaza. Amma aka ce mutum ya mutu, to ba zancen kai masa magana ya baka wani abu. An gane umumat da na shubuhohi da zaka ji wasu suna amfani da su. To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, tunda dai ana masa magana yana amsawa, ashe yana nan, don haka ina da damar in roƙe shi wani abu. Ba haka ba. Ai sahabbai suna nan da rai lokacin da ya mutu kuma yana kabarinsa, ba su taɓa zuwa sun ce ya Rasulullahi riba mana gaddama tsakanin kaza da kaza ba, da wata rigimar ai ba a yi ta ba. Haka ne? Yawa, da haka sun fi kowa fahimtar ya mutu mutuwa ta duniya, amma yanzu a ina yake? Yana rayuwar barzakhu. To a irin wannan rayuwar ta barzakhu ya ga Annabi Ibrahim da yara, don haka an yi wannan addu'a a can rayuwar barzakhun ake nufi, ya zama fi kafalati Ibrahim kafin tashin alkiyama. Wannan dai duk abin da na faɗa ɗin nan akwai kowanne akwai dogon zance na malamai a cikinsa. Wannan darasi namu kamar da muka saba yin sa na 'yan mintuna, ba wurin dogon bayani ba ne akan wannan masail. Wa abdilhu daran khairan min darihi, ya Allah ka musanya masa gida fiye da gidansa na duniya. Wa ahlan, nan kun ga ba a ce zaujan ba tunda yaro ne ƙarami ko? Yawwa, wa ahlan da ƴan uwa mutanen gida, ka musanya masa waɗanda suka fi su alheri. Khairan min ahlihi wa afihi, Allah ka tsare shi min fitnatil qabri, daga fitinar kabari, wa min azabi jahannam, daga azabar jahannam. Yace taqulu zalika, zaka faɗi wannan ne fi kulli takbiratin, a kowace kabbara. Kowace kabbara. Kun san bambancin yadda mazhabar Malikiya suka kawo addu'ar yadda ake yin ta da yadda kuma muka ambata ko mun karanta a bayan ba ku manta ba. Yace wa taqulu ba'da rabi'ati, bayan kabbara ta biyar kuma a ta huɗu sai ka ce Allahumma ghfir li aslafina, ya Allah ka gafartawa magabatanmu, wa afratina, su ne dai duk magabatanmu, wa liman sabaqana bil imani, da kuma duk wanda ya riga mu imani. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah a cikin mu duk wanda ka rayar da shi, fa ahyihi alal iman, Allah ka rayar da shi akan imani. Wa man tawaffaytahu minna, wanda kuma ka karɓi ransa daga cikin mu, fa tawaffahu alal islam, ka karɓi ransa akan musulunci. Waghfir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, Allah ka gafarta wa mu'minai, musulmi maza da musulmi mata, da mu'minai maza da mu'minai mata, al ahya'i minhum wal amwat, masu rai da kuma matattu daga cikinsu. In ka faɗi wannan, thumma tusallim, sai ka ce assalamu alaikum, kai sallama. An gane? To wannan ita ce shine ƙarshen addu'ar da ake wa yaro ƙarami in ya mutu, sawa'un namiji ko mace. Wala yusalla ala man lam yastahilla sarihan, duk wanda aka haife shi bai yi kuka ba, shine lam yastahilla sarihan, yawwa bai yi kuka ba, ba a ji kukansa ba, to ba a yi masa sallah. Ana zancen yanzu shine muka zo kan maganar me hukuncin yin sallah ga bari in mace ta yi bari, ko shi ya kawo mu wannan zancen yanzu. Asali akwai hadisi cewa wanda bai yi kuka ba ba a yi masa sallah. Sai dai malamai sun ambaci cewa wannan hadisi bai inganta ba. Malam Ibn al-Munzir ya kawo ijma'in malamai cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa duk wanda aka haife shi da rai kuma aka ji kukansa, to ya cancanci a yi masa sallah. An gane?
Wannan ijma'i ne. Saɓanin malamai akan wanda aka haife shi babu rai, bai kuka ba. An gane? To wannan shine, shin za a yi masa sallah ko ba za a yi masa sallah ba? Nan abin da malam ya ambata mana shine ba a yi masa sallah. In dai an haife shi ba rai, bai kuka ba, to kawai sai dai a je a tona rami sai a binne shi. An gane? A binne shi, ba zancen a yi masa sallah. Ya zo daga al'imam Ahmad bin Hanbal, shi yana da ra'ayin cewa in dai yaro an busa masa rai yayin da yake cikin mahaifiyarsa, to mai rai ne, ya samu rai, tunda a cikin mahaifiyarsa ko da bai fito ba sunansa rai. Haka shi yana ga in dai ya kai wata 4 a ciki, ya kai wata 4 an busa masa rai, to ko an yi ɓarinsa, al'imam Ahmad bin Hanbal ya ce za a yi masa sallah, saboda ya girmama waccan rayuwa a matsayinsa na ɗan tayi a ciki. An gane, ba maganar fitowa, saboda sun samu ƙofar amfani da wannan hadisi ne saboda maganar fatawar al-Imam Ahmad bin Hanbal, saboda rashin ingancin wancan hadisi da muka ambata. Da hadisin ya inganta cewa man lam yastahilla sarihan, duk wanda bai yi kuka ba, ba a yi masa sallah, da ya inganta da shi kenan. Kaga ba za a kalli zancen busa rai tun yana ciki ba, kawai sai a kalli fitowarsa, ya zo da rai a yi masa sallah, bai zo da rai ba, ba za a yi masa sallah. An fahimci abu? Zaka wannan dai zance abu ne mai sauƙi. Idan yaro an haife shi ko yarinya an haife ta ba rai, to a duba cikin watansa nawa, ba matsala ba ne. In har ya haura wata 4, to za a iya masa sallah. In bai kai ba, shikenan sai a ƙyale shi a je a binne haka, kamar yadda fatawar al-Imam Ahmad bin Hanbal din take akan haka. Kuma ya ambaci daga cikin, kun san al-Imam Ahmad bin Hanbal galibi baya faɗin abubuwa sai da athar. Wannan aiki, wannan fatawar ita ce ta Sa'id ibn Musayyib. Haka nan Ibn Umar ya an taɓa haifa masa jika, yarsa ta haihu babu rai, ba ita uwar ba, ɗan da aka haifa ba rai, kuma ya masa sallah. Shi malamai suka ce la'alla ya yi wannan ne saboda kasancewar ya haura wata 4 ko ya kai wata 4. An fahimci abin? Ganin haka ne al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da wannan fatawa akan haka. Duka dai me ake so a nan? Maganar girmama ran ɗan adam ne da kuma fatan masa wato rahama a wurin Ubangiji, wanda duk za a samu damar a yi masa addu'a ɗin. A cikin addu'arsa ai akwai addu'ar da za ta zama mai amfani ga sauran musulmi. Eh, za a yi masa wanka kamar yadda aka ambata. Duk wanda za a yi wa sallah to za a yi masa wanka. Sai ce wala yarithu, to amma ba zai gado ba, wala yurasu, kuma ba za a gaje shi ba. Kun ga wannan kuma hukuncin shi yana da alaƙa ne da me? Wannan rayuwar ta duniya, ba zancen sallah ba. Yawwa, duk wanda bai zo da rai ba to babu zancen gado. An fahimta? Yawwa. Wala yurafu, kuma ba za a gaje shi ba. Wa yukrahu an yudfana siqtu. A larabci ana kiransa as-siqt da kasra na sinu. Eh, shi bari. As-saqtu faduwar ce, fa abu ya faɗi. As-siqtu shine shi abin da aka yi barin sa. Makaruhi ne abin ne shi bari fidduri a gidaje. Kusa wani al'ada ce ta mutane, wani gidan bari aka sai a ce ai a bayan ɗaki ake binne shi. Eh, ba daidai ba ne, makaruhi ne. A kai shi inda ake kai a al'ummar musulmi manya. Yace wala ba'sa an yughassila an-nisa'u as-sabiyya as-saghira. Eh, babu laifi. Min babil me ake nufi da la ba'sa a nan? Mun yi magana makon da ya gabata, la ba'sa tana iya zuwa da ma'anar istihbabi, tana iya zuwa da ma'anar mene? Jawazi. Nan jawazi ne. Babu laifi, ya halatta kenan mata su wanke yaro ƙarami, su yi masa wanka. Ibn sitti sinina aw sab'in, dan shekara 6 ko 7. Wala yughassilu rijalu as-sabiyata, amma maza ba za su yi wanka ga yarinya mace ba. An gane? Sai mata ne za su yi.
Waqtulifa fiha, amma da saɓani, in kanat lam tablugh an tushtaha, amma an yi saɓani in bata kai munzalin da za a yi sha'awarta ba, ba laifi maza su wanke ta. An gane? Amma in ta kai, jikinta ya kai matsayin da za a yi sha'awa, to a samo mata su yi mata wanka, ba maza ne za su yi mata wanka ba. An gane wannan? Sai ce wal awwalu ahabbu ilaina, na farkon dai shi yafi, ma'ana mene? Na? Yawwa, ma'ana maza kar su wanke yarinya, a ƙyale ta, a nemo mata su wanke ta, ba maza ba. Allah sa an fahimta. Da gaggawa dai muka gama wannan, akwai matsaloli da tattaunawa da wannan dai mun gama wannan babi na abin da ya shafi sallar gawa da jana'iza da addu'o'i da makamantansu da matsalolin da suke da alaƙa da shi. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi babun fis siyami, babi da ke magana akan azumi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ya gafarta ma iyayenmu da suka gabata, Allah ya gafarta ma dukkan musulmi da suka gabace mu, Allah kuma ya kai haske kabarinsu, Allah ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, Allah ya tsare mu daga fitintunun wannan rayuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya buƙatun duk wanda ke cikin wata damuwa, duk wanda ke da wata buƙata, ya Allah muna roƙonka Allah ka biya masa buƙatar alheri, duk abin da kuma ya dami dukkan musulmi Allah ka yaye masa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام. نعم. Ko da ‘yan uwa ne, ai nan zancen sha'awa ne. Amma idan maharami ne dama ai ya halatta. Idan akwai maharamiya. Amma in dai akwai kuma maganar wani abu zai iya tasowa na sha'awa da sauransu, sai a kauce. Allah ya tsare.